Ne gawa da Annabi Muhammadu. Risala ta yi daraja ne gawa da Annabi Muhammadu. Sahabbai sun samu daraja ne gawa da Annabi Muhammadu. Waliyai sun samu daraja ne gawa da Annabi Muhammadu. Duk wanda a titin Annabi Muhammadu ya zo, sai kaga ana girmama shi. Amma duk wanda ya sauka akan layin Annabi Muhammadu, ya sunansa? Sinan da kowaye. Wallahi sinan ne.
Kowaye.
Ka tambayi kwarin Maka, akwai irin su Abuja da a kwarin Maka? Babu, babu irin su, babu kalar su. Amma daga ran da suka juya Annabi Muhammadu baya, akwai matsiyata. Allah ya saka magabata da alheri. Wani baiti guda ɗaya na Shehul Islam da yake cewa: "Idza sara khairun nasi surtu wara'ahu, fa in halla yawman fal masiru ba'id." Karin magana ne a Hausance, yake cewa idan Annabi Muhammadu ya yi tafiya, to wannan tafiyar da yake inda sabon ya buɗe, a nan zan ajiye nawa. Inda na je na ga Annabi a nan ya tike, bai ƙara motsa ba, to daga nan ba zan motsa ba. Haka ya ce?
Haka ya ce.
Daga nan ba zai motsa ba ko? Yana nufin idan manzon Allah ya ce in za ku ci abinci ku ce bismillahi, to in ya zo cin abincin zai ce bismillahi, ba zai nemi tafi ce haka za a yi, kai kuma ka kawo ka ce ai haka ne. Shi ne ka shiga gaban Annabi, ba ka yi abin da ya ce wa, kana abin da kai ranka ya ce ma shi za ka yi, wai shi ne daidai. Duk daidai da ba daidan Annabi Muhammadu ba ce, ɓatacciya ce, ko daidan wace ce.
Ko ta wace ce.
Bai bai ce. Ana fahimta ta? Don haka malam, duk titin da ba zai kai ka gidan Annabi ba, to wallahi ƙarshen sa jahannama zai kai ka. An gane? Annabi shi Allah ya aiko, Annabi shi Allah ya wakilta da ya shiryar da halitta.